Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zagayo da mu a wannan shekara. A yau muna ƙarshen watan Zulqa'da, nan da kwana 2 ko sama da haka kaɗan ko ƙasa da haka za mu shiga watan Zulhijja. To da haka huɗubar mu tana magana akan falalan kwanakin 10 na watan Zulhijja da kuma ranar Arfa tana daga cikin waɗannan kwanaki. Hakanan kuma ranar idin babban sallah yana daga cikin waɗannan kwanaki. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, khutuba tana cewa Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce, ina rantsuwa da alfijir, hakanan kuma ina rantsuwa da kwanaki 10. Malamai suka ce wa'annan kwanaki 10 da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su a cikin suratul Fajr su ne kwanakin 10 farkon watan Zulhijja. Saboda falalarsu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su. To wa'annan kwanaki 10 na watan Zulhijja muna gab da shiga cikin wa'annan kwanaki. Amma ba lallai ba ne rayuwa ta ba mu damar isowa wa'annan kwanaki. Amma ga duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara masa ganin wa'annan kwanaki, to ya san cewa yana cikin waɗansu kwanaki masu daraja, kwanaki masu falala, waɗanda suke cike da ni'ima da rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ni'ima da rahama da falala waɗanda ba za ka iya samun wannan ni'ima a cikin waɗansu kwanaki ba in ba waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Da haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara maka ganin waɗannan kwanaki, to kada ka yi sakaci, kada ka bar waɗannan kwanakin su tafi a banza baka ribashe su ba. Lallai ka kwana da sani cewa ka samu damar da ba kowa ya samu irin wannan damar ba. Miliyoyin mutane ba su samu irin wannan damar ba. Saboda tun watan Zulhijjar bara zuwa watan Zulhijjar bana, Allah kaɗai ya san adadin musulman da suka baƙunci lahira, ko ba haka ba? Sai dai a ƙirga miliyoyi. To da haka kai ka ga na bara, ka ga na bariya, Allah ya baka daman ganin na bana. To amma na baɗi fa, kana da tabbacin zaka gani? Da kaman wahala ko? To da haka tunda ka san abun yana da ɗan wahala, ka yi amfani da damar ka ta bana, ka ribashi wannan shekarar, ka ribashi rayuwarka, ka ribashi wa'annan kwanakin, ka ribashi rayuwarka kafin mutuwarka. Haka nan kuma ka ribashi lafiyarka kafin rashin lafiya ya riske ka. Haka nan kuma ka ribashi wadatarka kafin rashin wadata ya zo ya bijire maka. Saboda babu makawa, dole waɗannan ababe guda uku, sai ababen nan guda uku sun biyo su. Rayuwa dole mutuwa za ta biyo rayuwa. Lafiya dole rashin lafiya zai biyo. Wadata kuma dole talauci zai biyo. Ina fatan gane. Ko dukiyar ta tafi ta barka, ko kai ka tafi ka bar dukiyar, dole ne.
Don haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka, kana da damar ka yi lahiya da rago guda. Idan kana da halin raguna biyu ka yi, idan kana da halin raguna uku ka yi, idan kana da halin yin lahiya na raguna 10 ka yi, idan kana da halin yin lahiya da raguna 100 ka yi. Ba asara ba ce, ko ba almubazzaranci ba ne. Almubazzaranci shine ka ɓatar da koda naira 1 a hanyar da Allah ya haramta. Amma koda kuɗin duniya duk ka tara ka ɓatar a rana guda, idan a kan hanyar da Allah yake so ne, ba almubazzaranci ba ne. Ina fata an gane. To amma a madadin ka tara su gaba ɗaya ka yanka wa kanka, idan kana da raguna 100, ka ba iyaye, ka ba ‘yan uwa, ka ba maƙwabta, ka ba sauran al'umman musulmai, ko da ka su samu rago ɗaiɗai, ko kuma ka haɗa mutane 10 akan rago guda, da makamantan haka, ya fi maka falala sama da ka yanka wa kanka kai kaɗai. Amma in ka yanka wa kanka kai kaɗai ɗin, raguna 100 ka samu ladan. An gane ko? Ya zo a hadisin da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki na kirki, aikin da'a, aikin ibada wanda zai kasance a cikin ranakun da Allah subhanahu wata'ala ya fi son a yi aikin ibada sama da aikin ibadan da aka gudanar a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, idan a yinannaki ne. A dararraki mun san babu kamar daren Lailatul Qadr, ko ba haka ba? Amma a yinannaki babu kaman ranaku 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce har ma jihadi, zuwa jihadi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa har zuwa jihadi. Idan wanda ya fita ya tafi jihadi, ba a cikin waɗannan ranakun ba, ba zai samu ladan da wanda ya yi ibada a cikin waɗannan ranakun ya samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma sai dai mutumin da ya fita da dukiyansa gaba ɗaya, ya fita da kansa gaba ɗaya, ya tafi jihadi, sa'annan bai dawo ba, sa'annan kuma wani abu na dukiyansa bai dawo ba. To wannan mutumin shine kaɗai ya fi samun lada sama da mutumin da ya ibada a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Ina fata an gane. To don haka ya kamata mu himmatu a cikin waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja mu gabatar da ayyukan ibada. Daga cikin ayyukan ibada na waɗanda aka fi son mutum ya yawaita a ciki, na filfilu. Na filfilu na dare da na rana gaba ɗaya mu yawaita su, da yawan ambaton Allah, da kuma yin azumi a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Amma ban da ranar sallah fa, abin da ake nufi ranar sallah, rana ta 10 da za a yi azumi, azumin da za ka yi daga ƙetowar alfijir a wannan ranar zuwa kafin a sauko daga sallar Idi. Da zaran ka yi wannan azumin, ka azumci kwanaki 10 kwanaki taran farko, sa'an nan ka yi azumin daga ƙetowar alfijir zuwa kafin ka sauko daga Idi, to za a rubuta maka ka yi azumin kwanaki 10. A yawaita karatun Alƙur'ani a cikin waɗannan kwanaki. Sa'an nan a cikin waɗannan kwanaki akwai ranar Arfa. Shi kuma ranar Arfa shi ne mafi yinannaki gaba ɗaya a shekara. A shekarar gaba ɗaya ba za ka samu yinin da yake da daraja sama da yinin Arfa ba.
Haka nan kuma gudanar da ayyuka na ibada a yinannaki, babu aikin ibadan da zaka gudanar ka samu lada kamar aikin ibadan da ka gabatar a ranar Arfa. Da haka wanda ma bai samu ikon azumtar waɗannan kwanaki 8 na farkon watan Zulhijja ba, to ya yi ƙoƙari ya azumci ranar Arfa. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumin ranar Arafa yakan kankare zunuban shekarar ta gabata da kuma shekarar da za a shiga. Wato wannan shekara mai ƙarewa, idan kai azumin ranar Arfa, Allah subhanahu wata'ala yakan kankare maka zunubanka na wannan shekaran da ake za ta ƙare da kuma shekarar da za ta shiga nan gaba. Ta hanyar idan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan ibadar, yana iya baka dama ma ba za ka aikata ayyukan sabon Allah ma ba gaba ɗaya a shekara. Ko kuma ba abun mamaki ba ne Allah subhanahu wata'ala ya gafarta maka ɗin, ka aikata ɗin kuma ya gafarta maka. Ai Allah madaukakin sarki ya ɗau alƙawari, mutumin da ya mutu da shirka ne kaɗai ba za a gafarta masa ba. Amma duk wanda bai mutu da shirka ba, duk yawan zunubinsa, Allah subhanahu wata'ala ce idan ya ga dama sai ya gafarta masa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu a cikin waɗanda zai ga daman gafarta musu. A cikin waɗannan kwanakin 10 na farkon Zulhijja akwai ranan layya, shine ake kiransa ranan soke baiko, ana kiransa ranan aikin hajji babba. To amma bara da bana duk an haramta mana samun falalar aikin hajji, ko ba haka ba? Muna fatan kada Allah ya maimaita mana ire-iren waɗannan shekaru. Allah ya sa daga bana an buɗe ƙofar zuwa aikin hajji. Daga bana Allah subhanahu wa ta'ala ya katse makircin masu makirci akan zuwa aikin hajji. Amma duk da haka muna da ladar niyya. Idan kana da niyyar zuwa aikin hajji, niyya ta gaskiya, baka samu damar zuwa ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ladar kaje aikin hajji. Wataƙila ma, kamar yadda ya zo a hadisi, annabi yake cewa niyyar mumini so da waya yakan fi ma aikin nasa. Wataƙila da ya je aikin hajjin, yana cikin aikin hajjin yana iya aikata abin da zai ɓata aikin hajjin gaba ɗaya. Amma yanzu zarlan niyyarsa, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ladar wanda ya je aikin hajji ba tare da ya wahala ba, ba tare da ya aikata wani abin da zai ɓata wannan aikin hajjin ba. Ina fata an gane. Kuɗin da za ka yi amfani da su ka je aikin hajjin, ka yi amfani da su ka wadata marayu, miskinai, faƙirai, zaurawa, ga sunan Allah ya yawaita su, waɗanda yaƙi ya galabaitar da su suna nan, yaran da yaƙi ya ɗaiɗaita su suna nan, a taimaka musu. Ko da ba a haramta mana zuwa aikin hajjin ba, amfani da ire-iren waɗannan kuɗaɗen a taimakawa ire-iren waɗannan bayin Allah ya fi ma so da yawa waɗanda suke ɗaukan kuɗin su je su biya kujerun hajji su tafi. Da haka ‘yan uwa, duk da cewa ba mu samu zuwa aikin hajji ba, kada kuma mu yi ƙasa a gwiwa wurin sauran ayyuka na ibada da ake gabatarwa a cikin kwanakin 10 farko na wannan watan da kuma kwanakin aikin hajjin gaba ɗaya. Daga cikin waɗannan ayyuka akwai yankan layya. Ita layya sunna ce wanda take mai ƙarfin gaske akan mutanen kowane gida idan suna da ikon yin layyan. An gane ko? Idan kana da halin yin layya, Ka yi ƙoƙari ka yi wannan lahiyar. Mutane an iya tara kuɗi. Lahiya mafi ƙanƙantar abin da za ka samu ka yi lahiya da shi, ragon da ya kai wata 11 zuwa shekara. Kuma ko ragon watan 11 zuwa wata 12 ai ba wani kuɗi ne can ba. Gaba ɗayanmu da muke cikin masallacin nan muna da wannan kuɗin da za mu saya, ko ba haka ba? Akwai wanda bai da wannan kuɗin? Allah ya baka. Da haka da yawa ana da shi amma ba za a yi ba, ana nan ana tarawa. A tara, a tara, a tara sai a tafi a bari. To wace fa'ida ka samu da tarawa? Ka ribashi wannan. Wani bai taɓa yanka rago ya zauna ya ci nama da ƙoshi ya ci iyalinsa su ci su ƙoshi ba, yana nan yana tarawa. Wace fa'ida ka samu? Ka ci ka ƙoshi, ka wadatar da iyalanka, shine amfanin samu. To da haka sunna ce mai ƙarfi ga duk wanda yake da iko ya yi layya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi sallah saboda Ubangijinka, sa'an nan kuma ka soke baiko. Annabi yake cewa babu wani aikin da ɗan adam zai aikata ranar lahiya, aiki na ibada, ya kasance wannan aikin mafi soyuwa a wurin Allah Maɗaukakin sarki sama da zubar da jini. A ranar idi kam, idin babban sallah, ranar layya, babban aikin da Allah yake so ka gabatar masa wannan ranar, ka yanka layya, ka zubar da jini. Annabi ya ce duk dabbar da ka zubar da jininta da sunan layya a wannan ranar, za ta zo ranar tashin alƙiyama da ƙahonta, da ƙumbanta, da gashin jikinta gaba ɗaya. Ina fata an gane. Za ta zo a wannan ranar tashin alƙiyama kana alfahari da ita a bainar jama'a. Da haka idan kana da damar sayan babban rago to ka saya, saboda bai kamata kamanka wanda za ka sayi ragon 200, don kun ga a yanzu raguna sukan kai 200 har 300 ma za a samu ragon 300, wataƙila bana za a samu na 500 ma, saboda ai kullum ƙara kuɗi suke yi. Da zaran watan layya ya kama sai a ƙara musu kuɗi. Yanzu sai ka ga rago ashe maka 500, ba abun mamaki ba ne. To a saya don ka yi alfahari da wannan ragon ranar tashi alƙiyama. Amma kana iya sayon ragon 200,000, 150,000, sai ka sayo na 20,000, 30,000. To kaga ranar tashin alƙiyama ba za ka yi alfahari da wannan ba. Ko da kuwa za ka yi alfahari da shi, akwai waɗanda suke gaba da kai. Sa'an nan annabi ce lallai jinin nan da za a zubar na ragon layya yakan sauko a wani gu a wurin Allah, gu mai daraja kafin ya zubo a ƙasa. Ana yanka wannan ragon kafin jinin ya faɗa a ƙasa, sai ya faɗa a wani gu mai daraja a wurin Allah subhanahu wataala. Bi ma'ana kafin jinin ya sauko ƙasa sai an rubuta maka lada mai ɗumbin yawa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi farin ciki da wannan lahiyan da kuke yi. Sa'an nan kuma lahiya abu ne wanda yake kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar zubar da jini. Allah yana son haka, ka samu kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kuma sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Sunnarsa ake ɗabbaƙawa. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa su ci gaba da ɗabbaƙa sunnar Annabi Ibrahim alaihi salam har zuwa ranar tashin alƙiyama. Da kuma wadata iyalai, alal aƙalla ko da a shekara baka taɓa yanka rago a gidanka ko sa ba, to ranar sallah dai ka yanka so ya zama ko da so ɗaya a shekara. Wannan alal aƙalla kenan. So ɗaya a shekara kana yanka rago a gidanka a ci nama. Amma in so samu ne duk bayan sati guda Duk bayan wata ɗaya ka yanka rago a gida, ka ci wani ɓangare, a raba wa maƙwabta wani ɓangare. Sa'an nan kuma yin layyan nan, naman nan da aka yi rabawa juna yana ƙara sanya ƙauna da so a tsakankanin al'ummar musulmai. Ina fata an gane. Duk yadda kake maƙwabcinka yake gaba da kai, ranar sallah idan ka yi yanka ka ɗauko naman ka kai masa a wannan ranar, dole ya ma godiya. Alal aƙalla za ka samu ƙaunarsa da sonsa na wannan ranar, ko ba haka ba? Alal aƙalla kenan. Saboda wa'in suna da saurin mantuwa, wani idan ka masa yau to ya manta da gobe na yi, ya manta da na yau ɗin nan, sai dai ka sake yi gobe kuma. Wani kuma bayan kwana 2 yakan manta, wani kuma bayan kwana 3, wani bayan sati guda, kowa da iri yadda yake wato godiyansa. Amma dai alal aƙalla za ka samu na rana guda. Wani kuma idan kana da kyakkyawan makwabci kuma ba zai manta da kai ba tsawon wannan shekara, saboda kyautan da ka masa na naman layya. Hakan kuma na nuna godiya ga Allah subhanahu wataala akan dabbobin nan da Allah ya hore mana. Allah ya ce dama ai babu fa'ida na wa'annan dabbobin in ba don mu ci naman su ba, ko ba haka ba? Me za a yi da wa'annan dabbobin? Me yasa Allah ya halicce su? Saboda mu ci nama, mu gode wa Allah, mu bauta wa Allah da wannan arzikin da ya mana. Allah ya ce ku ci daga wa'annan dabbobin, ku ci yadda wa'anda suke kuma mabukata. Mabukatan nan akwai kashi biyu. Akwai wa'ansu mabukatan sukan fitar da kuɗinsu a fili su nuna cewa su mabukata. Akwai wa'ansu kuma mabukata ne amma sun ɓoye kansu. Allah ya ce duk ayi la'akari da su. Wanda ya zo ya roƙe ka ka bashi, wanda ma bai zo ya roƙa ba a kai masa har gida. Allah ya ce kamar haka ne muka hore muku ƴan dabbobin, duk girman dabba ka kama ta ka yanka, babu matsala, don ku gode wa Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce amma wannan naman ba shi yake kaiwa zuwa ga Allah ba. Nama an bar maka ka cinye kai da iyalanka da ƴan uwa. Haka nan jini kuma ya zuba a ƙasa, wannan ma ba zai kai wurin Allah ba. Allah ya ce amma tsoron Allah, kyakkyawar niyya wurin yanka wannan abun yankan da niyyar kusanci ga Allah maɗaukakin sarki, wannan shine abin da Allah yake buƙata. Don haka ya ku ƴan uwa, mu san cewa daga cikin abubuwan da za a yi layya da su a ɓangaren raguna, ba abin da zai wadatar a wurin layya sai abin da ya kai shekara ɗaya ko kusa da shekara ɗaya, kamar yadda muka yi bayani daga wata 11 zuwa wata 12 haka, da zaran rago ya kai haka to za ka iya layya da shi, saboda ragunan girman su daban-daban. Wani za ka gan shi wata 12 amma kuma na wata 11 ya fi shi girman jiki, ko ba haka ba? To da haka mai girman jiki daga wata 11 ya kai a yi layya da shi, mai ƙaramin jiki kuma sai ya kai wata 12. An gane ko? A ɓangaren akuyoyi kuma sai akuyar da ta kai ta kama shiga shekara ɗaya cif, ta shiga shekara ta biyu, wato daga wata 13 kenan ko? A ɓangaren raƙuma sai raƙumin da ya kai shekara 4 cif ya shiga shekara ta 5, sa'annan akan iya layya da shi. Amma ga waɗanda ba waɗanda suka je aikin hajji ba, ya fi falala, ya fi yawan lada idan ka yi layya da rago sama da ka yi da sa ko kuma raƙumi. Amma ga wanda zai ba da hadiya aikin hajji, a wannan an fi so an fi buƙatar nama. Da haka idan ka yanka raƙumi ko sa, ka fi lada sama da wanda ya yanka rago. An gane ko? A shanu kuma ba za ka yi layya da sa wanda take ƙasa da shekara 2 ba, dole sai ta kai shekara 2 shif shif ta shiga shekara na 3. Don haka sauran bayanai sai a binciko su a hankali insha Allah kafin zuwa ranar sallah. Duk abin da kake buƙata na sani game da abin da ya jibinci lahiya, insha Allah malamai suna nan suna bayanai a gurare daban-daban, ko kuma ka je ka yi tambayoyi, za a ba da ka amsa da ta dace insha Allah. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa, Allah ya nuna mana wannan ranar lami lafiya, Allah ya ba mu ikon gudanar da ayyuka na ibada a cikin waɗannan kwanaki.
Kuma Allah ya karɓa mana. Mu yi amfani da wannan damammakin kuma mu roƙi Allah subhanahu wataala ya yaye mana matsalolin da suke damun mu ɗaiɗaikun mu da kuma taron mu a ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da damuna mai albarka. Wurare da yawa suna buƙatar damuna, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saukar mana damuna mai albarka. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukan mu na ibada gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.